نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake saduwa wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahmatullahi alaihi, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabul Ilm na al-Imam Abu Khaythama Zuhairu bin Harb rahmatullahi alaihi, wanda wannan shine darasinmu na biyar, kuma muna dare na biyar a watan azumin Ramadan, hijira tana da shekara 1444, daidai da 26 ga watan uku miladiya 2023. Idan ba manta ba, za mu tashi kan asari na 37, haka ne, shahi na 20 daidai. Mala ya ce haddasana Abu Khaisama قال حدثنا أبو معاوية محمد بن خازم الضرير قال حدثنا الأعمش سليمان بن مهران عن إبراهيم، wanda shine Ibrahim ibn Yazid an-Nakha'i, annahu qala, cewa Ibrahim an-Nakha'i yana cewa, Ibrahim an-Nakha'i yana faɗar cewa kanu yakrahuna, magabata sun kasance suna kyamar an yuzhira ar-rajulu ma indahu, mutum ya rinka bayyanar da abinda a wajen shi na bakon ilimi, wato al-itiyanu bil ghara'ib. Magabata suna kyamar mutum ya rinka kawo abin da suke ghara'ib, musamman a ilimin hadisi. A babin riwaya za ga galiban mafi yawa hadisai garibai, bakin hadisan nan da zaka suke da gara'ib, galibinsu da'ifai ne. Wal ghalibu da'fu ala al gharibi, abin da yake galibi akan hadisai gariba za ga da'ifai ne. To shi yasa malamai ba su son a ce kai kullun gara'ib kake rawaitowa, ababen da suke baki wanda ba a saba jin su ba. Qur'ani da sunna ababe ne sanannu, sabanin waɗansu daga cikin karkatattu masu son harakar gara'ib, ababen da suke baki. Wannan sai zamanto wata kala ce ta tarbiyya daga salaf, daga magabata, cewa ɗalibin ilimi ya yi taka tsantsan da baƙin ababe a ilimi, saboda in mutum ya zamanto yana sha'awar gara'ib, ababen da suke baƙi da ba a saba da su ba nan, to wani lokaci za ga wannan yana cin karo da ikhlasi. Wanda kake gani yana shagaltuwa da ababen da ba a saba ji ba, to galibi wannan yana da alaƙa da son bayyanar da kai da nuna cewa kana da abin da mutane ba su da. To kaga wannan ko yana taɓa ikhlasin mutum. Shi yasa magabata ba su son wannan. Ko ku almasailu shazza, mas'alolin da suke matattu, fanɗararru, waɗanda matattu ne an daina aiki da su. Kamar ka samu wata mas'alar da wani daga cikin malamai ya yi shuzuzi, ya fanɗare ko ya botsare ya koma gehe, shi kaɗai ya yi wannan fatawar, kuma malamai sun ƙaurace ma wannan fatawar, to kai sai ka kakkaɓe ta, sai ka hiddo ta, sai a yi ta rigima da kai, sai a ce ai ba taɓa jin kaza ba sai daga wani.
A'a, ba shi dai wani ya bayyana ba kame shi, amma abu ne wanda yake mai sananne a wajen malamai. Shi ya Shekul Islam yake cewa yana daga cewa abin da ya kamata mai ilmanci ya nisance su, neman ababen da suke fatawoyi da maganganu mahjura wanda an ƙaurace musu, matattu ne. Wani lokaci ma ka irin waɗannan matsalolin shi zai kawo mai, shi zai ka rigima tsakanin al'umma. Kamar yanzu misali da za ka ɗauko fatawar wanda zai ce maka, kamar yanzu misali a ce kawai gari ka ce afdalus sahaba, wanda ya kowa cikin sahabbai, ka ce su ne mata annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗebo sabuwar magana iko, tunda abin da yake sananne a wajen mutane shine mai afdalus sahaba shine wa? Shine Abubakar, sannan Umar, sannan Uthman, sannan Ali. Wannan shine al-ma'ruf. To sai ka ce ai Ibn Hazm ya taɓa cewa afdalus sahaba su ne matan annabi. Sai ai ta rigima da kai akan wannan, wanda kaga wannan kusan magana ce mahjura wanda an ƙaurace mata. Ijtihadi ne, kuma ijtihadin malamai ba su karɓe shi ba. An fahimci wannan? Da haka mutum ya nisanci gara'ib da son nuna birgewa a harkar ilimi. Qala haddathana Abu Khaisama, ya ce Abu Khaisama ya ba su labari. Qala haddathana Assam ibn Amir al-Amiri qala, yake cewa shi kuma sami'tu al-A'masha, ya ce ya ji malam al-A'mash Suleiman ibn Mihran yana cewa ma sami'tu Ibrahima, ya ce tunda nake ban taɓa jin malam Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai yaqulu fi shay'in, yana magana game da wani abu, bi ra'ayihi, da ra'ayin shi, qattu, ko so ɗaya ban taɓa jin yana yin wannan ba. A nan wannan asarin yana daga cikin tarbiyyoyin da yake kumshe da su, shine rishin magana da kiyaye kai game da tsoma baki a cikin addini da tsantsar ra'ayi. To ku ji, ra'ayi a wajen malamai iri biyu ne. Akwai abin da suke ce ma ar-ra'ayul mazmum, ra'ayin da ake zargi, ake aibata shi, shine tsabagen son zuciyarka da ra'ayinka ka sa shi a addini, ka ce abu kaza haramun ne ko abu kaza ya halatta saboda mujarradul hawa, saboda tsantsan son zuciya, saboda birge kai da ra'ayi kawai. To wannan haramun ne. Bai halatta ka fassara Qur'ani da irin wannan ra'ayin, bai halatta ka fassara hadisi annabi da irin wannan ra'ayin, bai halatta ka yi magana kan duk wata mas'ala ta addini da mujarradun ra'ayi. Saboda me? Babi ne na magana game da abin da ya shahi addinin Allah. Allah ya hana kai magana game da abin da baka da ilimi akai. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. La taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Da ayoyin da suke kama da wannan. Wannan shi ake ce ma me? Ar-ra'yul mazmum. Amma akwai abin da ake kira ar-ra'yul mahmud, ra'ayi wanda yake abun godiya. Shine wata mas'ala ta zo ta faru wadda wala Allah sabuwa ce, ba ta taɓa faruwa a baya ba. To sai ka yi ijtihadi da ra'ayinka, ka yi bayanin hukuncin mas'alar, ka ce halal ko haram, gini kan waɗansu ƙa'idodi na addini ko gini kan istinbati na waɗansu ayoyi da ke cikin Alƙur'ani ko hadithan annabi sallallahu alaihi wasallama ko ƙiyasi wanda yake karɓaɓɓe. To wannan abu ne wanda yake ƙofar shi buɗe take ga malamai mujtahidai. Irin wannan ana fassara Ƙur'ani da shi. Shine me? At-tafsiru bir ra'yil mahmud, tafsiri da ra'ayi wanda aka gina shi kan fahimta ta Ƙur'ani da sunna ko fahimtar magabata. An fahimci wannan? Kamar yanzu misali, bari mu ba da misali ɗaya. Abdullahi ibn Mas'ud, kamar yadda yake a Sunan Nasa'i, aka zo aka tambaye shi game da mace ce an ɗaura mata aure da namiji. Da aka ɗaura auren Ba ma yanke sadaki ba. Kun sa akwai abin da malaman fiqh ke kira da nikahu tafwid, shine a ɗaura aure ba a tattauna sadaki ba. Sababban da ke sa wannan yana da yawa. Wani lokaci misali mutum ne ka yarda da shi, ka ce kai wani kana son ƴata, ya ce eh, ce na baka, ka ce na karɓa, shikenan auren ya ida. Ina zancen sadaki a nan? Sai daga baya sai a tattauna. In an samu rigima tsakanin miji da matar wajen biyan sadakin, sai a ce a bata sadaqul misli, a dubi matan da suke irin ajinta a al'adance a yanzu nawa ake ba su sadaki, sai ka bata irin wannan. In ba ku yi tufaki ba kenan. To mace ce aka ɗaura mata aure, sannan kuma ba a yanke sadaki ba, sannan kuma miji bai tare da ita ba, to kuma sai mijin ya mutu. To ya za a yi da ita? Za ta ci sadaki ko ba za ta ci sadaki ba? In za ta ci sadakin rabi za a ba ta koko kamili? Sannan namijin za ta yi mai takaba ko ba za ta yi mai takaba ba? Sannan kuma za ta ci gado ko ba za ta ci gado ba? A lokacin da aka so shi Abdullahi dan Mas'ud baya da wani nassi akan wannan, baya da aya, baya da hadisi karara mai bayanin wannan hukunci, da haka ya ce ba zai iya magana ba. Haka yi ta zuwa ana komowa da kai, ya ce to ku tsaya, ya ce zan yi ijtihadi in yi fatawa akan wannan mas'alar gini kan fahimta ta, gini kan ra'ayin da ya bayyana gare ni. Ai kaga wannan ba ra'ayi ba ne tsantsa na son zuciya, a'a zai duba ne a gwargwadon abin da ya bayyana gare shi ƙarƙashin fahimta ta ayoyi da hadisai, sai ya ba da fatawa. To sai ya fatawa, sai ya ce na ɗaya dai wannan matar za a bata sadaqul misli, tunda mijin ya mutu balle su tattauna sadaki babu shi, sai a dubi tsaraikunta irin su nawa ake ba su sadaki sai a bata. Na biyu kuma za ta canye sadakin kamili ba rabi ba. Na uku za ta yi takaba. Na huɗu za ta ci gado. Abdullahi dan Mas'ud ya gama wannan ijtihadi da wannan fatawar, sai ga wani sahabi ya zo. Sai aka ce mishi ai ka ji abin da ya faru. Ya ce ai wannan matsala shi yana da hadisi akai. Ya ce akwai wata mata da ake ce ma Barwa, ya ce a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam haka lamarin ta ya faru, kuma irin wannan hukuncin da Ibn Mas'ud ya yi irin shi Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam. Kenan kaga sai zaman to ijtihadin shi ya dace da me? Ya dace da nashi. To irin wannan ar-ra'ayul mahmud wani lokaci shine za ga idan matsala ta faru sai ga malamai sun yi saɓani, sai ka samu matsala ɗaya malamai sun yi magana biyu ko magana huɗu ko takwas ko 10 ko 40 ma, saboda saɓanin me? Saɓanin fahimta. Kowanne ya kalli waɗansu ƙa'idodi ko nassoshi, in ma na ƙur'ani wa in ma na sunna ko kuma wani ƙiyasi, sai ya yi fatawa da shi. Sai a ce fahimtar malam wane ita ce kaza, to sai a ce amma kuma wane ya saba mai. To irin wannan ra'ayin ba abun zargi ba ne. Da haka a nan ra'ayin da ake nuhi cewa Ibrahim bai taɓa magana game da addini cikin, bai taɓa magana a babin addini da ra'ayi ba, wannan ana nuhi ar-ra'yul mazmum. Ana fahimta? Ana nuhi ar-ra'yu al-mazmum. Shi yasa Ibnu Jarir at-Tabari a muqaddimar tafsirin shi, wanda muqaddimar nan tafsiri Ibn Jarir tana da muhimmanci sosai ga ɗalibin ilimi, musamman a harkar tafsiri. Lokacin da ya zo yake tattauna maganganun salaf wanda suke kushe mutum ya fassara Ƙur'ani da ra'ayin shi, mutum ya tsoma baki game da fassarar Ƙur'ani, sai ya tattaro maganganun waɗanda suka tsoratar da maganganun waɗanda suka ba da izini, sai ya jam'i tsakaninsu. Ya ce ra'ayin da ake kushewa kai magana da ra'ayi a game da Ƙur'ani shine ra'ayin da aka gina kan son zuciya wanda ba a gina shi ba kan ilimi. Amma ra'ayin da aka gina kan ijtihadi, kan fahimta ta Ƙur'ani ko fahimta ta sunna ko ƙa'idodi na addini ko ƙiyasi ko abin da ya kama da wannan, ya ce wannan sai zamanto ra'ayi ne wanda ya juzu, ya halatta. An fahimci wannan matsalar da kyau. Qala haddathana Abu Khaythama qala haddathana Ibn Yaman. Ibn Yaman shine Yahya ibn Yaman Abu Zakariya al-Ijli al-Kufi. Zahabi yana faɗa game da shi, ya ce al-Imam al-Hafiz as-Sadiq al-Abid al-Muqri, ya ce babban limami, babban shugaba da ake kwaikwayo da shi kenan, babban mahardaci kuma mai gaskiya kuma mai yawan ibada, Sannan kuma mai al-muqri, gogagge a ƙira'ar Qur'ani da karantar da shi. Shi kuma yana riwaya an Ash'ath, daga al-Ash'ath, al-Ash'ath ibn Ishaq kenan, wannan maqbul ne. Shi kuma yana riwaya an Ja'far, daga Ja'far ibn Dinar, wanda shi kuma thiqa ne. Shi kuma yana riwaya an Sa'id ibn Jubair, daga Sa'id ibn Jubair, wanda bayani ya gabata akan shi a jiya. Sa'id ibn Jubair yana faɗa game da maganar Allah da yake cewa yabkhaluna, alladhina yabkhaluna kenan, wa ya'muruna an-nasa bil bukhl. Yahudawa su ne waɗanda suke masu rowa, bayan suna rowar, wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, kuma suna ma mutane umurni da rowa, wato ba su bayarwa kuma ba su barin wani ya bayar. Su masu taurin hannu ne kuma suna umarni da tsaurin hannun. Kala sai Sa'id ibn Jubair ya ce abin da ake nuhi da wannan, hadha min al-ilmi, wannan ana nuhin mai fil ilm, a babin ilimi. Wato Yahudawa masu mako ne da rowa a babin ilimi, ba su son karantar da kai, ba su son kai karatu kai ma ka zan malami irinsu, ba su son kai karatu ka waye, dan in ka fahimta ba za su iya danhorar ka ba. To kaga sai ya zamanto ashe yana daga cikin rowar da ake zargi a shari'a, ka zamanto mai rowa a ilimi. Kun sa akwai malamai marowata wanda in ya bika ma karatu so ɗaya, to ya ga dama sai bayan wata ɗaya kuma a sake bika ma na biyu, ko ya zo a bika ma sadara ɗaya, wato linyi guda, bakin sadara guda, sai a ce an kwana nan. An fahimta? In ya bika ma sadara sai ce alhamdulillah, sai ce da haka mu muka tara. Akwai wani malami da ake kusan unguwarmu, na so karatu wajen shi kamar me, saboda mai fasaha ne a magana, yana da ilimi, Allahumma barik, ban sai yana da rai ba yanzu ko ya rasu, kuma ya goge a harkar rabon gado. Amma ni a fahimta ta yana da rowar ilimi, shi yasa nake karatu wajen shi. Sai a zo karatun Bulugul Maram a sati hadisi ɗaya yake bikawa, kuma so ɗaya ake karatu a satin ko so biyu. To yanzu Bulugul Maram ya ce a sati hadisi biyu ka karanta, yau za ka sauke shi? Kaga abun yana da ban ga fa'idar kai rowar ilimi ba. Kai ta bayar da shi, ɗalibanka su yi karatu a same shi da yawa, ta yadda bayan mutuwar ka kai ma za a unhwanu da yawa, kuma sadaqatul jariya za ta rinka iskoka. Shi yasa Sheikhul Islam, kamar yadda muka sha gai, yana daga cikin da ake siffanta su da kyauta ta ilimi. Ibn Taymiyya ne kai inda kai mishi tambaya, daga tambaya, tambayar ka, amsar ka sai ta zan littafi guda. Daga tambaya kawai, fatawa sai ka ta zan littafi guda, saboda yana da aljudu was saha fil ilm, yana da kyauta da sakin hannu a babin ilimi. Zai iya ɗauko mas'ala ya ce wannan mas'alar malamai sun kasu gida biyu a kanta, ko gida uku, ko gida huɗu, mazhabu Abu Hanifa kaza ne, mazhabu Maliku kaza, Shafi'i ya ce kaza, Ahmad dan Hanbali ya ce kaza, ya ce dalilin wane shine kaza, dalilin, sai ya kama duk dalilansu, daga ƙarshe ya ce magana mafi inganci ita ce kaza. Kaga in ya gana tun da farko zai ce ma bai halatta ba saboda dalili kaza, shi kenan. Amma da yana so ya yi ya fa'idantar da kai, to wannan sai ya zamanto yana daga cikin kyauta a babin ilimi. Annabi alaihi salatu wasallam yana irin wannan salo, ka tambaye shi sai ya baka amsar tambayar ka har ya ƙara ma. To ga wannan me aljudu ne fil ilm, kyauta ce a babin ilimi. To amma ga a wajen jahilai wannan abun aibatawa ne. A wajen wanda bai san miye ilimi ba sai ya ce wai me yasa wani ya tambaye shi sai ya ce wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, sai ya zubo maganganu sannan ya ce ya ga mafi ingancin kowa ya huta. Baka san karatu ba ne. Shi yasa malamai suke cewa irin wannan salon inda ɗalibai ne to sai ka irin wannan salon, amma wajen awam, gama garin mutane, dan ka zo ka ce Maliku ya ce kaza, Shafi'i ya ce kaza, kamin ka gama ya kosa. Ya ga damar ma in ya samu dama ya ce malam a takaita wanne ne mafi ingancin, hasan an huta kenan, saboda kar ka wahalar da shi. To da haka dai rowa ta ilimi ita ma abun zargi ce. Ba mai kuɗi ba ne kaɗai in bai ba da kuɗi ake aibata shi da rowa, hatta malami in yana gunuwa, in yana gunin ilimi, to ana aibata shi da wannan.
قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير ابن عبد الحميد الضبي عن ليث ابن أبي سليم wanda da'ifi ne, annahu qala, yake cewa kana Abul Aliya, Abul Aliya ya kasance, idza jalasa ilaihi arba'atun, in ya ga mutum huɗu sun taru a gaban shi saboda ilimi, kama sai ya tashi ya bar wuri. Abul Aliya kenan. Wai idan mutum huɗu suka taru a wajen shi sai ya tashi ya bar wuri. Wannan kun ga a nan Layth ibn Sulaim wanda yake da'ifi ne yake rawaito shi. Ibn Abi Shayba ya rawaito irin wannan asarin daga Asim ibn Sulaiman al-Ahwal, kamar yadda dai Layth ya gayi ɗin nan shi ma haka ya gayi. Yace Abul Aliya ar-Riyahi ya kasance idan mutum huɗu suka zauna a gaban shi kan tashi. Me ma'anar wannan maganar? Bari mu wasa ƙwaƙwalwa. Mi kuka fahimta ku? Ha? Aiki zai mishi yawa. Shi kuma da yake rago ne bai son aiki mai yawa. Ha? Ban shi ba? Rewa. Rewa gare ke da shi ma. Ta a nan waɗansu daga cikin malamai suna da wannan ɗabi'ar hatta a wannan zamani. Malaman da suke gudun shuhura, malaman da ba su son su zama mutanen da an san su sosai, suna gudun a san su, to galibi suke da irin wannan salon. Da ya buɗe makaranta ya ga mutum daga mutum biyu uku an fara kai 10, 20, sai ya gudu, sai ya bar unguwar saboda bai so a san shi. Abinda su suke kallo, su masu wannan ra'ayin, abin da su suke kallo, su ba wai ku unhwaninku suke kallo ba, a'a, tasu tsirar suke kallo. Yana ganin in ya shahara aka san shi a cikin al'umma, wannan shaharar za ta iya cutar da shi. To dar'ul mafasidi aula min jalbil masalih. Ka tsira, ka tunkuɗe ma kanka ɓanna, ka jawo unhwani. Shi yasa suke da wannan mazabar. Ko a wannan zamani akwai malamin da na taɓa karanta tarjamar shi wanda ake cewa idan ɗalibai suka fara yawa a majalisin canza unguwa yake yi. To kaga wannan dai ijtihadi ne daga gare su, wannan ijtihadi ne da ra'ayi daga gare su. Abul Aliya, me ya sunan shi? Rufai Ibnu Mihran Ar-Riyahi. Abul Aliya yana daga cikin mutanen da tun a zamanin Annabi yana raye alayhi salatu wassalam. Lokacin Annabi yana raye alayhi salatu wassalam, Abul Aliya yana nan, yana matashin shi a lokacin, amma bai musulunta ba sai a zamanin Abubakar. A zamanin Abubakarin a wannan lokacin ya musulunta. Kaga a lokacin Allah ya kaddara mishi samun shari'a. To amma duk da haka aka wayi gari ya hardace Qur'ani, ya je ya koye shi wajen sahabbai kamar irin su Ubayyu dan Ka'ab da kuma wajen Umar bin Khattab. Aka ce ya kai sauka guda uku da ya wajen Umar dan Khattab. Da haka tabi'i ne sananne, ma'abuci ilimi. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا الوليد بن مسلم، الوليد بن مسلم الدمشقي، قال yake cewa حدثني عبد الله بن العلاء أنه قال، ya ce سمعت مكحولا، ya ce yaji Makhul الشامي kenan، قال yana cewa Makhul ya ce كنت لعمرو ibn Sa'id al-As ko li Sa'id ibn al-As, marwacin ne ke shakka a cikin biyu din wanne ya gai. Yace da ya kasance bawa ne na Amru dan Sa'id ko kuma na Sa'id ibn al-As. Yace fawahabani li rajulin min Hudhailin bi Misra, ya ce sai ya ba da shi kyauta ga wani mutum ɗan ƙabilar Huzailu wanda yake garin Misra. An fahimci wannan? Kamar bawa ne ga Amru ɗan Sa'idu ko ga Sa'idu ibn al-As. Sai ya ɗauke shi kyauta, sai ya bayar da shi ga wani mutum wanda yake cikin ƙabilar Huzail wanda yake Misra. Ya ce fa an'ama alayya biha, shi wannan mutumin da aka ba da shi gare shi sai ya yi mai ni'ima, ya 'yantar da shi daga bauta. Ya ce ka je, na 'yantar da kai, ka zama ɗa kamar kowa, ba bawa kake ba.
To sai Makhul ya ce fama kharajtu min Misra, ban hita na bar garin Misra ba, hatta zanantu annahu laysa biha ilmun, har sai da na yi tsammanin babu wani ilimi da ke garin Misra illa wa qad sami'tuhu, sai da na ji shi gaba ɗaya a wajen malamai. Kamar kusan ilimin da manya-manyan malamai shahararru da aka sani a Misra sai da ya bibiye su ya ɗauke iliminsu. Ya ce sun maƙadimtul Madina, sannan sai ya bar Misra sai ya nemi Madina. Ya ce fama kharajtu minha, bai hita na bar Madina ba, hatta zanantu annahu laysa biha ilmun illa wa qad sami'tuhu, sai da na yi tsammanin ba wani ilimi da ya kamata in samu a Madina wanda face sai da na same shi. Ya ce sannan kuma summa, sannan sai ya bar Madina, laqitu Sha'bi, sai ya je haɗu da Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi, ya gangara Iraki kenan. Ya ce amma da ya zo a Iraki wajen Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi, ya ce falam ara mithlahu rahimahullah, ya ce duk malaman da ya karatu a wajensu bai ga irin shi ba. Wato da ya zo ya zauna gaban Sha'bi sai ya ga cewa yana da bambanci da malaman da ya karatu a wajensu. Shi yana da yulwar ilimi da zurhin ilimi sama da malaman shi na baya. To kaga a wannan asarin akwai ababe na tarbiyya a ciki. Tarbiyya ta farko da ke cikin wannan asari shine mai ilimi ba a takaita da malami guda. In dai ka iya samun iko na kai karatu wajen malamai daban-daban, to ilimin ka sai ya yi ban sha'awa. Saboda duk malamin da ke karantar da kai ababe biyu kake ɗauka a wajen shi. Za ka ɗauki ilimin shi, sannan za ka ɗauki tarbiyyar shi da gogewar shi ta rayuwa. Wannan halayyar nashi da wannan ɗabi'un nashi da gogewar shi ta rayuwa abu ne wanda ba a samun shi a littafi. An fahimci wannan? To kaga idan kai karatu wajen malami ɗaya, na wannan kawai za ka samu ilimin shi da gogewar shi da tarbiyyar shi da ɗabi'un shi. Amma idan biyu ne ko uku ko huɗu ko biyar ko 10 ko 20, suna ƙara yawa, waɗannan abubuwan na ƙara yawaita a wajenka. Sai a wayi gari fahimta da gogewar malami 10 ta tattaru cikin mutum guda. Kaga irin wannan baka kwatanta shi da mutumin da wajen mutum guda kawai yayi karatu. An fahimci wannan? Sai ya zamanto ya tara ilimi mai yawa, ya tara gogewa mai yawa. To sannan bayan malamai masu yawa, in ta sawaka kai yawo ƙasashen da adda ilimi, ka zo ƙasa kaza, ka zo ƙasa kaza, duk inda ka yi sunan wani malami wanda ya kai aje a zauna gaban shi, in dai ka samu ikon zuwa to ka je. Saboda hita waje yana da fa'idodi da yawa. Ka bar garinku ka je neman ilimi yana da fa'idodi da yawa. Daga cikin fa'idodin za ka yi yawo ka ga duniya. Ka san mutum in yana zaune a wuri guda to kamar an saka cikin buhu ne. Eh, kamar an saka cikin buhu ne. Akwai wanda baka ganin su, akwai wayewar da baka samun ta da ɓangaren al'adu da wayewa da ganin duniya sai ka bar garinku. Buga galibi wanda bai taɓa hita garin su ba sai ka isko shi ganin yake duk duniya ba irin garin su. Sai ya rinka jin cewa kamar garin su shine ƙarshen duniya. To amma da ya tsallaka ya zo inda ba garin su ba, ya ga ƙabilu irin waɗanda ba nashi ba, ya ji yare irin wanda ba nashi ba, ya ga halitta irin wanda ba nashi ba, ya ga kilcir da al'adu daban-daban da sakafa irin wanda ba nashi ba, to wannan kuma zai ƙara mai wani ilimi na daban. Kaga wannan ya daga cikin fa'idar hita. Sannan ya daga cikin fa'idodin hita, bayan samun ilimi da ganin da samun gogewa da ganin al'adu da darussa da zaka samu, akwai haɗuwa da manyan malamai. Sannan akwai samun littattafai. Kamar yanzu misali akwai manya-manyan ƙasashen da an san su sun shahara da tara littattafai. Kamar yanzu misali irin Misra, misali irin su Saudiya. Akwai littattafan da in dai kana nan ƙasashen mu, to in dai ba kayo koman da ɗinsu daga can ba, to sai ka mutu baka ganin su. Kuma suna nan har ma sun tsuwa hannun mutane. Sai ka samu wani littafin an yi shekara 40 da buga shi, amma har yanzu bai kawo wurinka ba. To ka ga me, in kai hita hitan nan na baka dama ta ka samu tattara waɗannan littafai. To sannan yanzu idan irin Makka da Madina ne, kaga ɗoriya kan wannan zaka ga ababe na tarihi kuma. Kana karanta inna safa wal marwata min sha'irillah, ka zo ka ga safa din ga marwa. Wal yatawafu bil baitil atiq, kaga ga ɗakin Ka'aba din. In ka zo Madina za ka zo ka ga inda aka yi yaƙin Uhudu, ga wuri kaza, ga wuri kaza, ga wuri, ababe na tarihi wanda za ka gansu ido da ido.
Don kusa a karatun addini akwai ɓangaren abin da ilimi ne da kake karantawa kawai. To akwai wanda ilimi ne haɗe da aiki, akwai theory ɗin, akwai pratique. Yanzu duk yadda ka karanci aikin hajji, in dai baka taɓa zuwa aikin hajji ba, to da kinyinka. Ta ma wanda ba malami ba amma yana da fahimta zai ɗara ka kai da an malami. Akan ce, wallahu alamin, kisar ta tabbata, al-imamun Nawawi ya zo aikin hajji, sai wani na cin gyaran shi. Ka ce mishi, kai ba karanta littafi almanasiku ba? Ya ce, iko Allah, ni ne wani rubuta shi. Amma haka tunda bai taba zuwa ba, tunda bai taba zuwa ba, dole sai kwafsa. Eh, kamar Ibn Hazm ne, ya ce in ka zo Safa da Marwa sai ka ɗaya biyu ka dawo sannan a ce ɗaya. Malamai suka ce, Allah sarki, bai taɓa zuwa ba ne. Haka sai aka bashi me? Aka bashi uzuri. Shi yasa yana daga cikin alheran mufti na ƙasar Saudiya wanda akwai yanzu, Ali Sheikh, yana daga cikin waɗanda ya ma aikin hajji, ya yi ma Ibn Hazm aikin hajji, saboda bai samu yayi ba aikin hajji. To waɗannan duk suna daga cikin fa'idodin samun a hita waje. Da haka kar ka tsaya ka ce kai garinku akwai malamai, akwai komai, akwai ilimi. A in ka samu dama ka hita. To in baka samu dama, to rushin uwa ke sa a yi uwar ɗaki. An fahimci wannan? In baka samu ba, to sai kai ta ƙoƙari wajen samun ababen da za su kammala maka wannan naƙasu ɗin. Ka zamanto mai bibiyar malamai, musamman yanzu ga a zamanin mu akwai ababe da za su sauƙi ma ababe da yawa. In samun littafan ne ta yiwu, akwai 'yan ƙasar ku da suke karatu a Misra, akwai wanda suke karatu a Saudiya, akwai wanda suke karatu a Sudan, akwai wanda suke, za ka iya samun littafai ta wannan ɓangaren. Sannan sanin malamai ta ɓangaren bibiyar su. Kusan yanzu da wuya ka samu malamin da shahararren malami ne wanda ba a yada darussan shi. To wannan bai biyan buƙata gaba ɗaya, amma ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Abinda baka iya samun shi gaba ɗaya, to sai ka ɗan tsakuno abinda zai iya sawaka gare ka. Shi yasa kullum muke ce ma 'yan uwan da suke hita karatu, Allah ya maka ni'ima, dan ni wannan ni'ima nake ɗaukar ta. Allah ya maka ni'ima ka samu zuwa karatu Jami'atu Ummul Qura ko kuma Jami'atul Imam, ko kuma ka samu zuwa karatu jami'ata al-Islamiyya, ko ka samu zuwa Misra, ko ma ina ne. To kar ka yi wasa da wannan damar. Kar ka zo ga manya-manyan malamai amma kawai ka takaitu da karatun muzakkira wadda ake baka, modul ɗin da ake baka a jami'a shi kadai ka sani. Ga malamai a harami, ga malamai a majalisai, ka ƙi karatu, sai ka dawo gida kuma kai ta ƙwambo, ka ce kai ka zo inda kowa bai zo ba, ko ka zo inda wani bai zo ba, kuma da ka je din baka tsaya kai karatu ba, sai dai ka zo kai ta hayaniya. Wallahu ta'ala almusta'an. Qala, sannan tarbiyya ta biyu da muke samu a nan, kun ga Makhul ya ga mai falalar malamin shi ash-Sha'bi, cewa cikin malaman da ya karatu a wajen su babu kamar irin wannan ash-Sha'bi. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثني تميم بن عطية العنسي أنه قال يتي سمعت مكحولا يقول، يتي ياجي مكحول يناتشي الشامي، يتي اختلفت إلى شريح أشهرا، yace na yi kai da komowa, shine ikhtalaftu. Na ba saɓani ake nuhi ba, na yana da ra'ayi mashaban ba. Ikhtalaftu ay fi dhahabi wal auda, na kai da komo zuwa wajen Shuraihu ashhuran, tsawon watanni. Yace falam as'alhu an shay'in, in nazo ba na tambaye shi game da komai. Aktafi bima asma'uhu yaqdi bihi, kawai in nazo da isko shi na alƙalanci sai in yi shiru ina sauraron shi, in ya ida sai in tahi, ban tambayar shi fatawa, ban ce a bika min karatu, ban tambayar shi tafsiri. A kawai yakan zo inda yake alƙalanci ne ya zauna ya ga yaya yake yi. An fahimci wannan? Kamar yadda idan ba ku manta, ina ji a darasi na farko muka ce daga cikin shahararrun alƙalai da aka yi a musulunci a zamanin tabi'ai akwai Iyasu ibn Muawiya. To na biyu din shine wannan Shuraihu alqadi, wanda ana ce mai Abu Umayya, Shuraih ibn al-Harith al-Kindi. Aka ce ya kai shekara 60 yana alƙalanci a garin Kufa, wanda ya musulunta a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, amma bai samu ya haɗu da Annabi ba alaihi salatu wassalam.
Ya baro Yaman a zamanin Abubakar radiyallahu anhu. To kaga wannan shine abin da na yi ishara gare shi ɗazu, cewa akwai abin da za ka iya samu wajen malami wanda baka samun shi a littafi. To irin waɗannan fa'idodin ne wannan ke zuwa nema. Ya karanci alƙalanci a littattafai da kuma a bakin malamai, amma pratik ɗin a aikace yaya ake yi, to shine sai ya zo majalisin Shuraihu sai ya zauna yana kallo. Shi yasa Imamu Malik lokacin da ya ɗan taso, mahaifiyar shi sai ta ce mishi ka rinka zuwa majalisin Rabi'a, Rabi'atu Ra'i, Rabi'atu ibn Abdurrahman. Ta ce ka rinka zuwa ka rinka kallon yadda yake, yadda halayyan shi da ɗabi'un shi da ladubban shi suke a majalisi. Kamar in ya zo ba karatu ne zai zuwa, a zai zo ne kawai ya zauna. Kamar irin abin da za ka samu yanzu misali a ekol, yaron da bai kai yayi sai ba sai a ce a rinka kawo shi ya zo ya zauna a ajin kawai, yana sifir ɗin karatu, amma shi ɗin asali ba ɗan ajin ba ne. To kamar irin wannan salon ne. Haka al'imamu Ahmad a majalisin shi idan ya zo ya zauna, akwai waɗanda ɗalibai ne masu rubuta hadisan da yake gai, akwai waɗanda kuma gama garin mutane da suke zuwa su suna saurare domin su amfana duk da ba ɗalibai ba ne. Akwai waɗanda kuma halin Imamu Ahmad da mu'amalar shi da mutane suke dubin ya yake yi, suna rubutawa a matsayin me adabul ulama'i, ladubban malamai. To kaga wannan duk yana daga cikin ababen da salaf suke tarbiyyantar da mutane da shi a babin ilimi. Shi yasa kuka ga muke ce muku in ka kalli nasoshi na shari'a da kuma ladabin salaf, ba a ɗaukar ilimi ga mutum sai ya siffantu da halayya kamar haka. Na ɗaya, sai yana da aƙida ingantacciya. Na biyu, sai yana da ɗabi'u da halayya kyawawa. Na uku, ilimin da za ka zo koyo a wajen shi ya iya shi. Amma ko da malami na da ilimi, yana da hali na ƙwarai, amma bai da aƙida ta ƙwarai, to baya da kyau kai karatu wajen shi. Ko da yana da aƙida mai kyau, yana da ilimi, amma bai da halin ƙwarai, to kuma kar kai karatu wajen shi. Dole sai ya haɗa waɗannan ababen guda uku. Don musulunci ba ilimi kawai ake so gare ka ba, a'a, ana son ilimi ne da tarbiyya a haɗe. Wanda yanzu yana daga cikin aibukan da ake samu a makarantun boko, sai a ce yaro ilimi ne kawai aka ce ka bashi. Shi yasa ɗan boko in ya ce ma education, shi kawai yana nufin karatun boko ne. Karatun bokon ma ba irin mai tsarin ladabi ba wanda aka sani a da, wanda za ka ga a da idan aka zo a ƙauye aka kawo mushe guda ɗaya, an sanyan guda ɗaya, to ya isa ya tarbiyyantar da duk yaran garin, saboda kowanne yana da iko a kan shi. In ya ga yaro ya yi ba daidai ba, zai yi korijen shi, ya tarbiyyantar da shi, ya ba shi karatu, ya ba shi ilimi a ekol ne ko a cikin gari. Da yawan ku suna iya tuna wala Allah lokacin kana premier, akwai kanar da in ka karyo kwana ka hangi an sanyan ɗinku, canza hanya kake yi, kuma baka yadda ya ganka da wata mugunyar ɗabi'a, don ko a nan bai ma magana ba, ka san za ku me za ku haɗu. To amma yanzu da yake turanci ya yi yawa, sai aka mai da ekol makarantar boko sai ta zamanto kawai kai mushi abin da ake so kawai ka ba da ilimi. Amma yaro ya yi ta wani ɓangaren ma kamar ya yi ka yanci, sai ma bakan magana sai a ce kai haƙuri, kai haƙuri, baka isa ka zane shi ba, in ka zane shi zaka zo justice zaka yi bayani. To sai aka wayi gari an ba elef wata power, wani ƙarfi wanda kusan ya kere ƙarfin masu karantar da su. To ina za su samu tarbiyya? Sharri na farko da Bature ya kawo a ekol, a cikin tsarin karatun ekol, sharri na farko shine a bar elef su yi sandika ɗin nan. Shi da sharri na farko. Me tunda wannan kamar wani ƙarhi ne aka bayar, kawai sun rasa yau ba a yi karatu, kana tsakan kursa ka ji fur, shikenan an wace, ba abin da ka iya. An sanyan ɗin da ke karantar da su, kaga mutum ya hau podium ya ce lai zan sanya, a ce a ba, kuma gobe ya dawo ya bika mai karatu. Wannan shashanci ne, shashanci ne wannan. Da haka aka yi aka lalata ilimi.
Kwata-kwata bai kamata a ce an baiwa yara wannan ikon ne. Ka duba yanzu idan aka ce maka, bari in taɓo han manyan 'yan university. Kusan yanzu kusan duk wata ƙasa ba wanda ake tsoron zanga-zangar shi ba 'yan university. Da sun tada to shi kenan. To me ya kawo wannan? HDM mi gare shi? Kai yanzu ne ake baka ilimi. Kamata ne kai ladabi, ka sunkuya a baka ilimi. In ka gama ka samu takarda, lokacin nan ne ka zan abun kallo. To amma sai aka ɗauki wani ƙarfi aka ba HDM ta yadda sai gwamnati ta ce gabas su su ce yamma. A yi ta rigima har a zubar da jini. Wanda in ma za a ba da damar, wani zai iya cewa abin da yasa ake ba da wannan damar don kai ya zamanto ana zaluntar ɗalibai. To ai alaƙan man tsakanin masu karantarwa da uwayen yara, parents d'élèves. Tunda shi yaro, shi élève ɗin ko étudiant ne, shi ne ake baiwa tarbiyya. Haka ne ko ba haka ba? To alaƙar ya kamata ta zamanto tsakanin enseignant da uban yaro. Idan akwai wata matsala ko an danne ma yaro wani haƙƙi, sai iyaye su zo su ga manya. Haraka ce ta manya da manya, sai a tattauna a fahimci juna. Amma balagaggen yaron da ya tashi ko kari bai yi ba, kuma an bashi wannan ƙarin an ce ka zo ne, kuma ya ɗauki wata bulala. Kai wanda ɗan ajin shi ma, wanda suke faculté guda, in ya ce ya kauce yana zane shi, me kake tsammanin ya samu dama ga ɗan sanda? Wannan tsari ne na bature, tsari ne na banza wanda baya da ma'ana. Yau za a ce kana ilmantar da mutum amma yana da ƙarhin da ma wataƙila ya mahi ƙarhin ka wani lokaci. Guda za a taɓa sai a ce duk gudan duk école ɗin ba za a yi karatu ba. In ma ta tsaya ga école guda kenan. Sai a ce, sai ka ji an ce an hiddo mot d'ordre na gudan ƙasa, kowa bai zuwa école gobe. Sannan kuma in ka duba ma akwai wani nau'i na rashin hankali a ciki. Kai da kai ne ake karantarwa, dan amma abin da baka so ka ce ban karatu. To waye zai ci baya? Shi enseignant ɗin da ke karantar da kai shi ne zai ci baya bayan ya gama digirin shi uku, ya zan docteur ko kuma ya zan professeur. Shi ne in ba kai karatu ba zai cutu. Ko ita gwamnati? Wanda lokacin wanda yake shugaban ƙasan da ya hau kana ina? In ka yi ƙoƙari ka ce da aka zo zaɓe ka je ka zaɓa mai. Amma shi duk abin da yake so, mataki na ƙarshe na matsayi a ƙasa shine mai shugaban ƙasa ya samu. Kai ko yanzu kake karatu, diplôme ɗin ma baka samu ba. Kai kamata ne kai ladabi a baka ilimi. In ka samu matsala da mai karantar da kai, kamata ne ka lallashe shi, ko ka turo iyayenka su zo su sulhunce wannan matsala. To amma da yake ana so a lalata tahiyar ilimi, duk sai aka bada wannan damar. Bogga yanzu ba waɗansu daga cikin ƙungiyoyin na élèves da na HD, 'yan siyasa sun shige su. Ko babu wannan? 'Yan siyasa sun shige su ma. Da haka mu muna ba da shawara a roshe duk waɗannan ƙungiyoyin nan duka, a roshe su. A ƙulla alaƙa tsakanin enseignant da parent d'élève, bakin shi kenan. Kai élève, kai yaro ne, kai ilimi ne kake so a baka. In kana da matsala, gaya ma babanka ya wakilce ka, dan ya hika hankali, ya hika sanin me ake so. Sauransu sabin balagaggi ne, ba su sha'awa ma ta dame su. Wani cikin su in yana da ƙaho wallahi zai busa kowa ya mutu, saboda bai ma san aka dosa ba.
Malam, abin nan duka a Afirka yake. A ƙasashen Turai da yake suna biyan mu karatu sun san darajar su.
Aha.
En Afrique, kuma en Afrique, ce sont les politiciens qui les utilisent.
Ka gani? Shi ne matsala, kamar yana mai da ilimi baya ne sosai.
Da yake les études sont très chères, ba ka da kuɗin ka kake bada.
To.
To ina?
Allahul musta'an. Allahul musta'an.
Yanzu in ka tafi l'université de Harvard, c'est pas n'importe qui.
Allahul musta'an. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا سعيد بن عبد العزيز عن مكحول. Mala ya ce Abu Khaisama ya ba su labari daga Al-Walid ibn Muslim, shi kuma yake cewa haddathana Abdul Aziz ibn Sa'id, shi kuma ya ce an Makhul, daga Makhul Ash-Shami, annahu qala, yake cewa tawa'ada an-nasu laylatan, ya ce wata rana mutane suka yi alƙawali, suka yi yarjejeniya a tsakaninsu, laylatan min layali, a cikin wani dare daga cikin darukka, ila qubbatin min qibabi Muawiya, a ƙarƙashin wata qubba daga cikin nau'ukan ƙubbobi na Muawiya, kamar ka ce ƙarƙashin wata runwa daga cikin runhuna na ainihin Muawiya. Suka ce can za a haɗu da dare. Fajtama'u fiha, sai suka taru a ciki.
Faqama fihim Abu Huraira, sai Abu Huraira ya tashi, yuhaddithuhum, yana karantar da su hadisai an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi alaihi salatu wassalam, hatta asbaha, har sai da aka wayi gari. To kaga wannan yana nuna cewa in ana iya irin ɗaliban da sun shirya a zauna a ce an fara darasi tun bayan sallar isha'i sai kiran sahiya, sai kiran sallar asuba na farko ko kuma na biyu, sannan a je a kimtsa, a je a yi sallah, sannan kowa ya je ya huta. To amma wannan mai tsakanin ɗalibai kenan. Amma in ka tara gama garin mutane wanda shi yana ƙoƙarin ya fahimci tauhidi ne, bakin abin da zai samu yayi ibada, kaga ba zai iya wannan ba. Eh, wannan ba zai iya wannan, harka ce ta ɗaliban ilimi. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا الوليد بن مسلم قال أخبرنا الأوزاعي عبد الرحمن بن عمرو أبو عمرو الأوزاعي الشامي، ɗaya daga cikin manya-manyan malaman fiƙihu, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi, ɗaya daga cikin a'imma na ahlus sunna a garin Sham. Shi kuma yana riwaya an Makhul, daga Makhul ash-Shami, annahu qala, yake cewa in lam yakun fi mujalasatin nasi, in dai baka samu ba a cikin zama da mutane, wa mukhalatatihim, da kuma cikin cakuduwa da mutane, in dai baka samu khairun alheri ba, to fal'uzlatu aslamu, ka keɓance kai zaman ka gida ya hima alheri. In dai in ka zo ka cakudu da mutane babu zancen alheri, sabo ne za a yi, ɓata lokaci ne za a yi, to kai zaman ka a gida ya hima alheri. Ka ilzam baitak, ka lazimci ɗakinka, ka yi karatu, ka yi muraja'a, ka yi harda, ka yi sallah, ka yi zikiri, ka kwanta ka yi barci. In kana da buƙatar ka, ka hita ka yi buƙatar ka, ka dawo ka zauna wakka. Wannan a wani lokaci in an wayi gari zamantakewa da mutane ta zama matsala, babu majalisin da zaka je ka zauna na alheri. Amma idan mutane majalisansu suna da alheri, to cakuduwa da su ya hika keɓanta. Da nassin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adahum khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min alladhi la yukhalitu an-nas wa la yasbiru ala adahum, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce mai imani wanda yake cakuduwa da 'yan uwan shi mutane, yayi haƙuri kan cutar wadda suke mai, wannan ya hi soyuwa kuma ya hi alkhairi a wajen Allah sama da muminin da bai cakuduwa da mutane. Sannan in ka tsaya ka natsu da kyau, za ka san da cewa mutane su ne mutum. E, mutane su ne mutum. Kenan in dai ba mutanen da suke a inda kake rayuwa ba mutanen banza ne, to ka rinka cakuduwa da 'yan uwanka musulmai, ku rinka zama tare da su. Idan alkhairi ya same su, ka rinka cakuduwa da su. Wani mutum ya samu abin murna, ka je ka taya shi murna. Ya samu aure, ka je kai mai barka. Ya samu mutuwa, ka je kai mai jaje. Musiba ta same shi, kai mishi jaje. In inda ake buƙatar ganinka a ganinka a ganka. To wannan shine kyautata mu'amala da zamantakewa tsakaninka da musulmai. Kuma da wannan ne musulmi za su iya baka shaida. An fahimci wannan? Yanzu duk mutumin da yake ɗif ne, ba baka san komai game da shi ba, ba za ka iya ba shi shaidu ba. Misali yanzu mutumin da ko sallar jam'i bai zuwa, yana sallah a gida bai hitowa, to yanzu in ya mutu wa yake so a su binne shi? Wanda suke mai, wanda yake musu yana sallah tare da su a cikin gidan shi, sai su je su binne shi. Tunda kai in ba mamaki ma baka da tabbas din yana sallah. Irin wannan matsalar ta taba faruwa, ina ganin bai yi shekara ba, ko in yayi yawa shekara ɗaya. Wani mutum ne aka kira ni aka ce gashi ya rasu, su dai a unguwar ba su taɓa ganin shi masallaci ba, amma matar shi ta ce yana sallah a gida. Za su yi mai sallah ko ba za su yi? Wani ce ku ce ita da ta shaidi yana yi, ita ta yi mishi sallah, amma ku ku shanye hannunku. Tunda babu abin da irin wannan zai yi wahala a ce mutum ya mutu yana cikin irin wannan halin, a ce matar shi ta kwaye mai baya, yakan yi wahala. Tunda ita shaidun yana sallah, to ta yi mai sallah, ita Allah zai tambaya. Amma ku ba ku shaida ba, to ba ruwanku. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce antum shuhada'ullahi alal ard, ku ne shaidun Allah a doron ƙasa.
Yana zaune aka biyo da wata gawa aka wuce ta, aka wuce da ita, sai mutane suka ce kai an huta wallahi, ai an zauna lahiya. Annabi ya ce wajabat. Aka biyo da wani aka ce subhanallah wani ne ya rasu, kai jama'a an yi rishi, ai wani mutumin kirki ne kaza, ka ce wajabat. Aka ce annabi na farko ka ce wajabat, na biyu ka ce wajabat. Ya ce eh, ku ne masu shaidun Allah akan mutane, litakunu shuhada'a ala nas, kamar yadda Allah ya gai, don ku zama shaidu akan mutane. Da haka idan mutane suka ba da shaidun ƙwarai akan ka, to kai na ƙwarai ne, Allah zai karɓi shaidun su. Idan sun ba da lalar shaida akan ka, to haka Allah zai hukunta ka da shaidun da muminai suka bayar akan ka. Sannan cakuduwa da mutane ɗaya ce daga cikin hanyoyin da ke sa a san ka, kamar yadda na gai. Malamai sukan ce akwai hanyoyi guda bakwai wanda in kana so ka san haƙiƙanin mutum, to kana sanin shi ne da ɗaya daga cikin hanyoyin nan guda bakwai. Hanya ta farko shine al'ishra wal mukhalata, rayuwa da mutum ka cakudu da shi. Kaga a nan mataki na farko, iyayenka da ka rayu da su suka cakudu da kai, ka cakudu da su, suna yin kowa saninka. Haka da 'yan gidanku, kannunka, yannunka, wanda ka rayu da su gida guda. Wannan ababin rayuwa da cakuduwa kenan. Matarka da 'ya'yanka. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahlihi, mafi alkhairin ku shine wanda ya zama mafi alkhairi ga iyalan shi. Da haka a gidanka idan aka samu matarka, in dai mutumiyar ƙwarai ce, ta ba da shaidun ƙwarai a kanka, to ana lura da shi. An fahimci wannan? Sannan 'ya'yanka, waɗannan duka ana lura da su saboda suna da mukhalata da ishra da kai. Sannan yana shiga a wannan babi makwabtanka, makwabtan da suke kewaye da kai, in ma a gida ko a kasuwa, wanda suke makwabtanka suna iya sanin halayyanka wanda ba kowa zai iya sani ba. Sannan bayan wannan za ka iya samun abokan mutum, su ma za su san ka, abokanka wanda kuke rayuwa da su, kuke hada-hada da harkoki tare. To kaga wannan duk a kashi na farko kenan. Hanya ta farko shine ta hanyar mu'amala da mutum da kuma zamantakewa da shi. Sannan halin mutum yana bayyana idan ya samu al'infi'al, canjin hali. Idan mutum ya samu kanshi a canjin hali, canjin hali kuma yana faruwa ne ko dai in ka husata, ko in kana murna, ko in abun damuwa ya same ka. To in kana so ka san hakikanin mutum, ka bar shi in ya hushi ka auna shi. Lokacin da ya hushin nan, annabi ya ce inna masabru inda as-sadamatul ula. In kaga mutum bala'i ya samu sai ya bire hwadi, wayyo shi kanshi, ya ga bona, ya ga arkane, ya shiga uku, ya lalace, duniya ta, to ka gan shi kenan. Ka san wannan shine matsayin shi ta ɓangaren haƙuri. Shi yasa in mutum ya samu kanshi a wannan halin, to in ka ji yayi haƙuri yana maganganu na ƙwarai, to wannan na tabbatar maka da cewa wannan na ƙwarai ne. An fahimci wannan? Shi yasa ya annabi ya karantar da mu inna lillahi ma akhadha wa ma a'ta. Abinda Allah ya karɓa nashi ne, abin da ya bayar nashi ne. Dan ka rasa matarka ko ɗanka ko kuma mahaifinka, kada wannan ya sa a ji kana maganganu na shirka, maganganu na kahirci, ko kuma wani in ku da shi kuka samu saɓani, to in ya buɗe bakin to za ka rena shi. To a irin wannan halin ake sanin mutum. Ku da shi kun samu matsala, to sai ka rinka auna me yake gayi kanka. In kaga yana kontrolan kanshi, yana mallakar kanshi, to ya nuna cewa mutumin ƙwarai ne. Wannan hali na nawa kenan? Hali na biyu. Hali na uku, inda za a iya samun son kai, kana gane mutum a nan. Idan aka kawo kuɗi aka ce wane ga miliyan 1 ku raba ku 10, ko wane ga buhun hatsi ku raba ku 3, to a nan za ka san shi. Tunda nan abin da yake mai son kai na iya bayyana. Yawwa, ko a ekol ce aka ce a yi ambuluwa a raba ayyuka, aka ce wane mun baka wakilci raba ayyuka, to za a ga me nan zai iya ɗora wani aiki da yawa, shi ya rage makan shi aiki kaɗan. Ko an zo wajen biki misali, aka ce wane gashi ka raba wa mutane, to sai kaga ya sa ɗaya a dama, ɗaya a hagu, ɗaya a sama, sannan ya bi mutane ba su to wannan ka gane shi. Da wannan ake sanin halin mutum da ɗabi'ar shi. An fahimta? Shi yasa tun ko da 'ya'ya gare ka, kana iya jarraba su da wannan, kana iya gane wane yana da son kai.
In ka so lemu ka ba da, ka ce raba ma kannun ka, sai ga ya kwashe ɗa biyu shi kaɗai ya aje, sauran kuma ya ɗan rarraba musu rabi rabi. To kaga wannan halin shi ya bayyana kenan. Wannan shine inda hududun nafs. Sannan wuri na huɗu kenan ko? Wuri na huɗu, in dukiya ta haɗa ka da mutum, kuɗi. Annabi ya ce fitinar al'ummar na cikin abu biyu take, da kuɗi da mata. In ka ga mutum an ba shi amanar kuɗi, ko dai ta ɓangaren ma'aikata, ko ta ɓangaren aikin gwamnati, ko ta ɓangaren kasuwanci, ko ka ba shi amana, ko ka ba shi bashi, ko ka ba shi ramce, kaga dalar ka ba ta yi ciwon kai ba, to mutumin kirki ne. Amma wani ai da an ba shi kuɗin gwamnati, mutane cewa suke kuɗin gwamnati ai na kowa ne. Wato da yake na kowa ne, kuɗin banza ne kenan. Za ka ci abin da ka ga dama, ka bar abin da ka ga dama. To wannan yana daga cikin halayyar da lokacin da kake gane halin mutum. Hali na biyar, in kuka yi balaguro wanda adda wahala, balaguro mai tsanani irin wada ko wahalu, malamai sukan ce an kira balaguro da Larabci as-safaru li'annahu yusfiru an akhlaqir rijal. Shi ke yaye maka labule ka ga halin mutum. Yanzu misali wanda kuka yi balaguro da shi kuka zo Libi ta hanyar dutse, ai duk halin da gare sai ya bayyana. In mummuna hali ne, in rishin haƙuri ne, in kasawa ne, in gwada ne. Shi yasa malamai ke cewa duk wanda ka ga ya yi balaguro da matar shi har suka zo gida ba a yi gwada ba, to mutumin kirki ne. Eh, ka auna wannan ustazu kai, saboda ɗabi'ar mu tana da bamban da ɗabi'a ta me? Ta mata. Za ga su suna da jinkiri, suna da nauyin ƙafa. In ta zo a cikin balaguron fa, kun zo za ta sayi wani abu, gashi tana gani, to kamar dai yadda take sayan kaya a gida haka za ta yi maka. Ta ɗaga wannan, in ga wannan, a kai wannan bai yi ba, a wannan ya tsara mu ga wancan. Kai kuma mota na jiran ku ko jirgi na jiran ku, sai ka shi ta kama nan ana jiran kina ɓata mutane lokaci kaza kaza. Shi yasa da wahala ku yi balaguro tare ku dawo ba ku yi waɗa ba. To in ga kuka kun yi balaguro kuka dawo ba ku yi waɗa ba, a to ta yadda cewa kai mutumin ƙwarai ne, saboda balaguro na bayyana da halin mutum. Sannan wuri na shidda inda kake sanin halin mutum shine idan mutum yana mu'amala da wanda yake ƙasa da shi, mai gida ne da ɗan aikin gidan shi, ko mutum ne da mai gadin shi, ko mutum da direban shi, ko mai shago da yaron shi. In dai kana so ka san hakikanin ɗabi'un mutum, to kalli alaƙar shi da wannan. In ka ga yana ma mai gadin shi walaƙaici, to kai ma sai dai in kuna daidai wa daida, ko in ya ga ka ɗara shi ne zai iya girmama ka. An fahimci wannan? In ka ga yana ma direban shi walaƙaici, to ba mutumin ƙwarai ba ne. Shi yasa ku ga Annabi alaihi salatu wasalam na daga cikin suka ba da shaidun nagartan shi masu aiki a gidan shi. Anas ya ce shekara 10 a gida Annabi, amma Annabi bai taba ce mai dan mi kai kaza, bai taba dukar shi ba. Saboda galibi wanda yake kasanka da kake juya shi, shi ke nema a wajenka, ba kai ke nema ba. So da yawa mutum bai cika girmama shi ba. To in kaga mutum yana mu'amala mai kyau, dan aikin shi ne, abincin da yake ci zai iya ce mai zo ka zauna mu ci, irin kayan da yasa zai iya sai mai gadin shi, yadda yake mutunta iyalin shi haka yake mutunta dan aikin shi, to wannan mutumin ƙwarai ne. Na nawa kenan? Na bakwai. Na bakwai, kana sanin mutum idan ka shiga matsala. Duk wani mutumin da yake tare da kai kana iya gane hakikan shi in ka shiga matsala. Mata ce aka wayi gari ta shiga matsala, kansar ya kama ta, aka yanke mata nono ɗaya. To yanzu ba ta samu illa ba, to lokacin za ta gane wai wannan mai ce yana son ta da gaske ne ko ba da gaske ba. An fahimci wannan? In ta shiga matsala lokacin za ta iya gane mijinta da gaske yake son ta koko da wasa ne. Ba ta da lahiya yake kula da ita, yana ɗawainiya, yana kai da komowa ko bai yi, a ya damu da ita ko bai damu ba. Haka abokinka in ka shiga matsala sai ka ga da wani da wani duk sun gudu, mutum guda kawai ya tsaya. Wanda ya tsaya ɗin nan koda bai baka ko dala, koda addu'a da shawarwarin ƙwarai yake ma, to kana gane cewa to wannan nawa ne. Shi yasa wani lokaci Allah yakan jarrabe ka da wata musiba dan ka gane waɗanda ke kewaye da kai. Amma in baka da doguwar fahimta, baka san hikimar Allah ba, da ya jarrabe ka sai kai ta hayaniya.
Haka misali mutum ne yana da mata, suna da arziki, sai aka waye gari ya talauci. To a lokacin zai gane in dan kuɗin shi ta aure shi ko fi sabilillahi. Za ta ce ita ba ta iya wannan wahala, gaskiya wannan kai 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 ka nemi irin ka. To ka gane ba na ƙwarai bace, ka gane ba ta ƙwarai bace kenan. Waɗannan hanyoyi guda bakwai su ne malamai ke cewa da su kake gane mutum. Ko aure za ka nema, cikin waɗannan hanyoyin guda bakwai ka bincika. Kar ka je ka auri yarinya baka binciki waɗannan halayyan guda bakwai ba. Akwai wanda ake iya bincika game da mutum, duk wanda take iya yiwu a bincike shi game da mutum, to ka bincika dan ka tabbatar da cewa me mutumin kirki ne. Musamman mu kwana nan saboda ina ganin Malam Arma ya matsa, yana ta ɗaga hannu. Arma, wannan darasin ko zai unhwani ka.